Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 3 ga watan Ramadan, hijira na da 1444 ko? Wanda ya zo daidai da 25 ga wata na uku, 2023 miladiya. Kamar yadda muka ce za mu tunatar da junanmu hukunce-hukuncen azumi da dukka dai hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da rayuwar musulmai a wannan makaranta mai albarka, Madrasatu Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha wa ardaha. Muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya ba mu rai da lahiya kuma ya sake nuna mamu wannan wata na Ramadan. Kamar yadda muka sani, bara an yi da waɗansu, amma yanzu sun rasu, ba su samu damar da mu muka samu wannan damai ba. To wannan ya kamata kowane musulmi ya gode ma Allah madaukakin sarki akan wannan dama da Allah madaukakin sarki ya sake maimaita mana. Sannan mu sani cewa watan azumi na Ramadan wata ne da Allah madaukakin sarki yake saukar da alkhairai da albarkoki a cikin wannan wata din. Wata ne na rahma, wata ne na tausayi, wata ne na jinƙai. Sannan Ramadan rukuni ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar, wanda kafin wannan al'ummar ta musulmai, annabawa da suka gabata su ma an farlanta musu yin azumi kamar yadda Allah ya yi bayani. Allah ya ce, "Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun." Ya ku waɗanda suka yi imani da Allah da ranar ƙarshe, Allah ya ce, to an wajabta azumi a kanku, azumi wajibi ne. Allah ya ce, kamar yadda aka wajabta shi ga al'ummar da suka gabance ku. Kenan azumi dole ne musulmi ya yi shi, matuƙar dai baligi ne, kuma mai hankali ba mahaukaci ba, sannan wanda yake da lahiya. Muna fahimta? Ga mutumin da yake da lahiya, ya zama wajibi ne ya yi azumi. In bai yi azumi ba, to ya saba ma Allah maɗaukacin sarki. Sannan kamar ma bai yarda Allah ne ya ce a yi azumin ba. Ana samu daga cikin mata masu aure waɗanda ba su yin azumi fa. Ana samun ‘yan mata baligai waɗanda ba su yin azumi kuma lahiya lau suna cikin tsarki. Haka ana samu daga cikin maza baligai waɗanda ba su yin azumi kuma suna nan su ma suna roƙon Allah aljanna. Muna ganewa? Kuma su ma suna nan suna roƙon su samu aljanna. Ita kuma aljanna ta masu aiki ce. An gane? Aljanna ta masu aiki ce. Inda za mu gane aljanna ta masu aiki ce, ko gwamnati ita ma masu aiki, masu mata aiki take ɗauka take biyan su ko? In kina so ki gane, ki tai kwamfanyi ƙarshen wata in an zo ana ba sojawa kuɗi. Ke ma ki zo ki ce kin yi layi, ke ma a baki, ke ma ba 'yar ƙasa ba ce? Sai ki ga in a baki. Ina fata muna ganewa. To haka aljanna ma ta masu aiki ce, don haka azumi wajibi ne ga mutum musulmi ya yi ƙoƙari ya yi wannan azumi. Sannan cikin bayanan da muka yi ran nan da yake waɗansu ba su zo ba, yana halatta mace ta yi amfani da magani don kada wasu kwanakinta su yanke, kwanakin hashin sallah da ake yi a cikin kowane wata. Ya halatta mace a cikin Ramadan ko aikin haji ko umara ta yi amfani da ainihin magani wanda yake halattaccen magani wanda ba zai cutar da lahiyarta ba, tare da kuma shawarar mijinta in tana da aure. Idan ya amince mata, shi kenan sai ta ɗauki ainihin magani don ta samu cikakken tsarkin da za ta yin azumin nan. Amma idan mijinta bai yarda ba, musamman wanda kila yana neman haihuwa bai samu ba, ya ce, "A'a, kika sani ko kila cikin watan ma Allah ya kawo rabo," to baya halatta kuma ki sha wannan maganin tunda bai yarda ba, sai dai ki yi haƙuri gwargwadon wanda kika sha, daga baya kuma sai ki rama. Jama'a muna fahimta? Sannan Ramadan wata ne na Alƙur'ani. A cikin Ramadan aka saukar da Alƙur'ani nan da muke karantarwa. Ana son musulmi ya yawaita karatun Alƙur'ani gwargwadon abin da ya sani. Shi yasa muka mai da wannan lokacin ya zamanto na muraja'a, mu ta karanta Alƙur'ani. Alƙur'ani shi yake da lada da in mutum ya karanta harafi ɗaya, manzo Allah ya ce za a bashi lada 10. In mutum ya ce alhamdu, kun ga harafi guda biyar ne. To yana da lada 50 a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Iya alhamdu ɗin nan, iya alhamdu. In ya ce alhamdulillah, Yana da lada 80 a wajen Allah, harafi 8. Kenan Fatiha kun ga dole sai an tsaya an yi lissafi za a gane iya alhamdu in mutum ya karanta wace irin lada yake da ita. To ballantana wanda zai ɗauki tsarin karatun Alƙur'ani, ko dai ya karanta shahi, hizib biyu, uku, ɗaya, shafi ɗaya, sura ɗaya, gwargwado dai wanda yake iya sauke Ƙur'ani, ya sassauke, ya sassauke a cikin Ramadan, to sai ya dage ya tai. Wata ne na Alƙur'ani. Wata ne da ake buɗe ƙofofin aljanna. In ba cikin Ramadan ba jama'a, aljanna rihe ƙohohinta suke. A wata 11 ba a buɗe ƙofofin aljanna sai watan Ramadan ya kama, saboda rahmaniya, faɗin rahmaniya ta Allah Maɗaukakin sarki. Amma wutar jahannama wata 11 buɗe take, ita kuma sai Ramadan ne ake rihe ta, yanzu rufe take, saboda rahmaniya ta Allah Maɗaukakin sarki. Sannan a cikin watan Ramadan, shaiɗanun aljannu a Ramadan ne kawai ake ɗaure su. In ba a cikin Ramadan ba, to shaiɗanun aljanu a sassake suke. Shi yasa za mu ga mafi yawancin mutanen da iskokai suke damun su, za ku ga in Ramadan ya zo ana samun sassauci 100 bisa 100. To wata ne da ake ɗaure shaiɗanu na ainihin aljanu. Hatta shaiɗanun mutane, saboda girman wanga watan, za mu ga ai su ma suna komawa na Allah ko? Za ku ga waɗanda ba su yin sallah, akwai wanda ba su yin sallah ma sai a Ramadan fa. Hatta daga cikin mata akwai waɗanda ba su yin sallah sai a Ramadan, saboda wata ne na Allah, kowa yana sallah a cikin Ramadan. Wanda ma bai jam'i za ku ga yana yin jam'i, saboda girman da ke cikin ainihin wannan wata ɗin. A cikin wannan watan ne Allah Maɗaukakin sarki, 10 na farko wata ne na gafara. Don haka mutum ya yi ƙoƙarin neman gafara Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar karatun Alƙur'ani, istighfari, salatin annabi, da yawaita yin sadaka, don sadaka tana daga cikin abin da ke tunkuɗe hushin Allah subhanahu wa ta'ala. Yawaita sadaka yana daga cikin abin da in Allah zai kawo miki jarrabawa a rayuwarki, to sai Allah ya amfani da wannan sadaka ya taki sai ya tunkuɗe miki wannan jarrabawa din. Don haka a 10 na tsakiya kuma wata ne na rahma. 10 na ƙarshe wata ne da Allah yake ‘yanta bayin shi daga barin shiga wuta. Waɗanda mun sani cewa Allah Maɗaukakin sarki idan ya yi mutum alƙawalin rahama za a yi mashi rahama, wasu na surutu, to ba ka husata Allah, Allah ya ce ya fasa. Amma in Allah ya yi mutum alƙawalin sai ya mishi azaba, to in ya so sai ya ‘yanta shi, ya fasa, ya yafe masa. Saboda wannan wata Allah yana yafe ma mutane, ya yi musu rahama. Kenan mu yi ƙoƙari mu nemi gafarar Allah da rahamar Allah subhanahu wa ta'ala, mu zamanto daga cikin bayin da Allah za ya ‘yanta mu. Shi ne ta barin hanyar mi saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, da yin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a aikata shi. Muna ganewa jama'a, kenan shi azumi ba rishin ci ba ne, da rishin sha, da rishin kusantar iyali, ba shi ba ne kawai azumi. Jama'a muna ganewa, bayan mutum ya ƙi ci ya ƙi sha, to dole sai ya kame gaɓoɓinsa kamar yadda bayani zai zo. Sai mutum ya kame gaɓoɓinsa daga saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan a cikin Ramadan ne ake riɓanya lada. Idan kika ba mutum guda ruwa ko dabino, a wajen Allah mutum 10 kika ba sadaka. In ka ba mutum 10 sadaka, a wajen Allah ka ba mutum 100. Shi yasa wadda take da hali daga cikinku, ko kunu ko ruwan sanyi ko wani abu dai, ta samu ta sauke ma wani ko waɗansu gwargwadon wannan wata ɗin. Za ku ga masu wadata sai ku ga suna tara mutane su yi abinci mai rai da lahiya, irin wanda kai ba ka iya cin shi, sai a gayyaci mutane su zo suna ci saboda ruɓanya lada. Kenan don haka waɗanda suke da hali daga cikinku, masu kuɗi da ma'aikata, akwai 'yan kasuwa daga cikin wanda suna da hali, to su yi amfani da wannan damai su taimaka masu ɗan ƙaramin ƙarfi, kuma a yi ƙoƙarin gyara niyya wurin yin aikin alkhairi. Wanda yake da damar da zai ciyar da bayan Allah ya ciyar da su. In ka ba da mutum guda, to a wajen Allah ka ba mutum 10. Bayan azumin ka kana da lada azumin mutum 10. In ka ba mutum 10, to kana da lada azumi 100 a wajen Allah subhanahu wa ta'ala da naka ainihin azuminka. Kun ga wanda zai ci da mutum ɗaya a cikin tsawon Ramadan, Allah kaɗai san adadin ladan shi. To don haka mu yi ƙoƙari mu taimaka ma ‘yan uwanmu, ko da dabino kika hi ƙarhi, To ki sai dabino 50 kina ba mutane guda guda. Manzo Allah ya ce mutum ya nemi tsarin Allah daga barin shiga wutar jahannama ko da ya ba da rabin dabino ne sadaka. Sannan yin umara a cikin wannan wata na Ramadan daidai yake da mutum ya yi aikin haji. Shi yasa za ku ga mawadata duk wata, duk shekara sukan je su yi ainihin wannan umara ɗin. To Allah ya ba mu ikon zuwa, duk wanda ba su je ba Allah ya ba mu ikon zuwa. Sannan a cikin wannan watan ne da Allah Maɗaukakin sarki yake amsar addu'a. Mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Farin ciki lokacin buɗe baki, kin kawo ruwan sanyi, ga lemu, ga kankana, ga kwabto ko an haɗa haki, an haɗa ababuwa, ga kaji, ga sauransu. Mutum yana so, yana so, ga ababuwa nan ya tattara. To yana farin ciki da ainihin ya buɗe wannan bakin. Sannan babban farin ciki sai lokacin da ya haɗu da Ubangijinsa. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, duka aikin ɗan adam nashi ne. Kullu amal ibn adam lahu illa siyam, fa innahu li wa ana ajzi bihi. Dukkan aikin da ɗan adam yake, Allah ya ce nashi ne, in yayi shi za a ba lada, amma Allah ya ce azumi ne ake yi mashi. Muna ganewa? Allah ya ce azumi ne ake yi mashi. Ni ne nike saka ma mai azumi ladashi. Tunda yanzu misali daga cikin ku in akwai wadda ba ta yin azumi kuma ba da uzuri ba, uzuri shine kamar rashin lahiya, kamar fashin sallah. Kun ga wannan uzuri ne ko? Wannan ba laifi, shari'a ta yarda da wannan. Amma yanzu wadda ba ta yin azumi kuma lahiyar ta kalau, in ta zo ta ce wallahi azumin nan ne akwai wahala, ya za a iya ganewa? Kun ga ba za a gane ba, saboda ita dai ba ta yi. Wani zai shiga cikin makewayi ya ci abinci, wani zai shiga ɗaki ya ɓoye ya ci abinci, kuma ya zo ya ce wallahi yau dai akwai rana da yawa. To shi yasa Allah ya ce azumi nawa ne, ni ake yi mawa, kuma ni ne nike ba mai azumi sakamakon ladar shi. Muna fahimta jama'a? Ni ne nike baiwa mai azumi sakamakon ladar shi. To kenan, amma akwai ababuwan da sai mai azumi ya kiyaye su, sannan yake cimma ita wannan lada ta samun ladar da masu azumi suke samu. Manzon Allah ya ce wanda ya azumin Ramadana, ya yi tsayuwa cikin Ramadana, to Allah ya gafarta mishi abin da ya gabata na zunubansa. Mutum ya kiyaye azumin nan, bayan mutum ya kiyaye shi, kuma ana son ƙiyamun laili, shine sallah asham. Sallah asham kuma ta fi lada ko da mata ne su fita masallaci, kamar yadda malamai suka yi bayani. In mijinki ya baki dama ki zo masallacin anguwarku ki bi sallah, wannan ya fi lada. In kuma ya ce ki dai zauna ki yi, to ki yi ƙoƙari sai ki kiyaye sallolin nan. Bayan kin isha'i, kar a ɗibi ruwa da yawa ta yadda mutum ya kasa samun wannan ladai. Mutum ya yi biyu ya sallame, biyu ya sallame, biyu ya sallame sau 11, sannan sai ya yi wuturi. Mun gane ko? To manzo Allah ya ce wanda duk yayi haka yana neman lada, yayi dan Allah, Allah ya yafe mishi zanuban shi. Sannan azumi ba wai an hana mutum ya ci abinci ba ne ko ya sha abin sha ko kuma biyan sha'awa ta ɗan adam da rana. A'a, azumi kamewa ne daga barin ci da sha tun daga lokacin da alfijir ya keto har zuwa faɗuwar rana. Kenan mutum ya tashi, da abin da mutum yake yayi ƙoƙari zuwa ƙarfe 5 a ce da ya kammala sahur ɗin shi, gudun kada ya faɗa cikin kokwanto. Amma ko mutum ya kai 5 da minti 10, duka yana iya cin abinci. Alfijir yana ketowa 5 da minti 17. Kenan dai har 5 da minti 10 duka mutum yana da damar da za ya cin abinci. Amma in mutum ya tashi da wuri, kenan ko da 5 take mutum ya riga ya kammala. Idan wanka ya samu mutum, wankan tsarki, in ya ce sai ya yi wanka za a yi sahur, alfijir za a yi ketowa, to sai ya dakatar da wankan ya bari ya ci abinci, ko da za a kira as-salatu daga baya sai ya yi wanka ɗin. Wannan bayanin ma ran nan mun yi shi, amma mun maimaita shi ne saboda waɗanda ran nan ba sa nan aka yi bayanin. Don da yawa mutum wankan tsarkin zai same shi, sai ya tsaya ya ce shi yanzu sai ya yi wanka sannan za a yi cin abinci. Kafin ya gama wanka kuma lokaci ya riga ya ƙure. To sai yasa sai mutum ya bar wankan ya ci abinci. Daga baya idan ya ci abincin sannan sai ya yi wanka. Shi kuma wanka ba ya shafi sai masu aure ba, hatta marasa aure ai ana yin mafarki. Akwai jinin haila, duka yana iya zuwa. To mace ta samu tsarki, jini ya ɗauke mata, yanzu in ta ce sai ta yi wanka ta ci abinci, Lokacin zai ƙure, to sai ta bari ta ci abinci daga baya, sannan sai ta yi wanka. Jama'a, muna fahimta ko? Sannan daga rana ta faɗi, magana ta riga ta ƙare, sai mutum ya sha ruwa. Amma mutum ya kiyaye da lokaci, dan lokaci ne yanzu da ake limshi, kan mutum ƙarfe 5:30 zuwa 6 kawai mutum ya zo ya ɗibi ruwa, a ƙarshe sai ya ga rana ta bayyana. To kun ga mutum dole sai ya rama azumi. Amma dole mutum ya kula da lokaci. In mutum ya ce da ladanai za a yi amfani, to wani ladanin shi ma sai ya je wani waje an kira, sannan ne shi ma za a yi kira ko? To mutum ya kula da lokaci. Kenan ana shan ruwa ƙarfe 6 da minti 45 da 6 da 7. Kenan da minti 45 da 6 zuwa da 7. Kenan da kin ga minti 6 da 47 ta yi, kawai ki sha ruwa, ko da baki ji an kira sallah ba, rana ta riga ta faɗi. Amma akwai wanda ba su shan ruwa su sai duhu yayi, wasu ma sai sun yi sallar isha'i. Waɗanda suke aiki da Qur'ani zalla, ƴan Qur'ani zalla, ƴan Kala Kato. Saboda Allah ya ce wa atimmu siyama ila layl, ku cika azumi zuwa dare. To shi ɗan Kala Kato ya mance da Qur'anin da ya balarabe ne, kuma aka saukar ma balarabe manzon Allah, kuma aka saukar da shi ƙasar Larabawa ko? Amma baƙin hwata ɗan Afirka, kila ma ɗan Nijar, sai ya ce shi ya fahimci ayar ta yadda shi ma annabi ma bai fahimce ta ba. Tunda annabi shi ya ce a sha, a buɗe baki da wuri, a buɗe baki da wuri. To kai sai ka ƙi buɗawa, kai kace sai dare yayi. Kun ga wannan kuskure ne. Muna ganewa ko? Sannan akwai waɗanda ba su cika cin abinci ba, cikin in suka tashi ma in suka ci abinci suna samun matsala. To ko da mutum bai cin abinci, ko da ruwa ne ya sha, ko huran huran mutum ya ɗan sha wani abu, saboda zai taimaka mishi, ya ƙarfafa mishi zuwa wani lokaci. Sannan kuma ya samu ladan yin sahur ɗin. Sahur ɗin ma in mutum ya lada Allah zai bashi. Kai za ka cin abincin kuma Allah ya baka lada, saboda ka ci shi ne da niyyar ka yi azumi. Jama'a, muna fahimta? Abu na gaba shine yanda aka hana mai azumi ci da sha, to an sa mishi tarko da waɗansu ababuwa da aka hana shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira, ya ce man lam yada qawla zuri wal amala bihi wal jahla falaysa lillahi hajatun an yada ta'amahu wa sharabahu. In abin da ake nufi da azzur shine duk abin da magana ko aiki haramun ne, to an hana mai azumi ya haramta. Wa in kana kowane lokaci abin da aka haramta haramun ne, sai dai cikin azumi haramcin yana karuwa. Muna fahimta ko? To kenan magana kamar yin gulma, in kina azumi kina zuwa gulma, ko a kawo miki gulma a tai ku canye mutane kuna azumi, to babu azumi, azumi ya babu ladan shi, an sha kishirwar banza. Haka mai azumi ya kiyaye kunnuwan shi daga sauraron kaɗe-kaɗen da Allah baya son su. Mutum ya shagaltu da sauraron tafsiri da karatun Alƙur'ani don ya samu lada, amma sauraron waƙa yana ɓata lada azumi. Muna fahimta ‘yan mata ko? Na ‘yan mata sun fi shiga cikin wannan matsalai da zawarawa. Ina hata muna ganewa. Kullum waƙoƙin soyayya. Amma mai aure ita daɗa, ai wace irin soyayya ce bata sani ba daɗa. To kenan dole sai mun kiyaye da wannan waƙoƙin. Mutum yana azumi yana sauraron kaɗe-kaɗe, yana ɓata mishi ladan azumin shi. Babban abu shine idanuwa. Idanuwa gaba ce daga cikin gaɓoɓin da Allah za ya tambaya. Ya zama wajibi mai azumi ya kiyaye dukkanin wani mashahid, kamar kallon tele, tashoshi waɗanda ba su da kyawo, da ainihin salula, kafafen sadarwa, Facebook, TikTok, Instagram, YouTube ko ga sunan dai da sauransu, ku kun hini saninsu. Ta, kun ga TikTok ɗin nan, musamman TikTok da Instagram. Instagram su ana ɗora bidiyuka da hotuna na rashin mutunci, na baɗala. TikTok mace za ta shiga cikin ɗaki, wata ma tana iya hidda rigarta, ta ɗauki bidiyon kanta ta zo ta yaɗa. Ko wata ta hidda ɗan kwalinta tana magana iskanci, kuma ta zo ta yaɗa, hatta a cikin azumi fa. To don haka masu hawa TikTok su yi haƙuri su sauke TikTok daga wayarsu, in ba haka ba za su ɓata azuminsu. Kuma a yi haƙuri da kalle-kallen waɗannan tashoshin, za su ɓata mutum ladan azumi. Kun ga bai kamata mutum ya ƙici ya ƙisha ba.
Amma kuma ya wuni da yunwa, ya zamanto yunwa ta banza ko? Tunda annabi ya ce Allah ba ya san azumin wanda yake azumin bai bar sabon Allah ba ta bakinsa ko kunnuwansa ko idanuwansa. To Allah ma ba ya san ma azumin naka, azumin naki Allah ba ya san shi. To ashe ya kamata ga wanda ya san abin da yake yi ya haƙura da kalle-kallen waɗannan ababuwan da za su ɓata masa azumi. Azumin nan jama'a ba wai al'ummar manzon Allah ba ce kaɗai aka farlanta ma, kamar yadda muka yi bayani. Allah ya ba mu labarin Annabi Isa cikin Alƙur'ani. Annabi Isa ya ce wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Ubangiji ya mini wasiya da yin sallah da ba da zakka matuƙar ina raye. Wannan akan abin da ya shafi zakka kenan. To kenan sai mun kula da waɗannan kunnuwa da idanuwa da gulma, in ba haka ba azumi zai lalace. Jama'a muna fahimta? Sannan Ibn al-Qayyim al-Jawziya, ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci, ya ce yana daga cikin shiryarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan wata na Ramadan, yana yawaita nau'ukan ayyuka na ibada daban-daban. Har ma Jibril yakan zo suna karatun Alƙur'ani a cikin wannan watan tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzon Allah ya fi kowa kyauta, duk kirkinki manzon Allah ya fi ki kirki, duk kyautarki da son zumuncinki manzon Allah ya fi ki, manzon Allah ya fi kowa. Amma duk da haka aka ce kai hatta iska dai wannan da za ta taso mai tashi, ai kun ga ita ce in iska kowa ce kai kun ji wata iska mai daɗi ko? To hatta wannan iskan manzon Allah ya fi ta kyauta. Sannan aka ce to kyautar manzon Allah tana karuwa a cikin watan Ramadan. Kar ki zamanto mai rowa a cikin watan Ramadan. Kan mutum ya zamanto mai rowa. Ko ya ka ba mutum wani abu ya sha a cikin lokacin azumin nan, to Allah ya ba mutum lada. Kenan manzon Allah yakan yawaita kyauta, kuma mu ma mu dage mu yawaita taimaka ma waɗanda muka fi su hali. Har kullum aka ce waɗanda aka fi hali, kar mutum ya tuna shi ai ba ma'aikaci ba ne ko shi ba ɗan kasuwa ba ne. A'a, ai duk yanda mutum yake yahi wani ko? Duk yanda mutum yake ya tabbatar da yahi wani. Matsayin da duk kike kina renawa, akwai wata tana nan tana son Allah ya kai ta wannan matsayin. Kuna fahimta? Hatta gidan aure kina ganin mijinki kamar baya da ƙoƙari, baya kawo kaza, bai kawo kaza. Wata tana nan tana ganin idan ma a ce ta samu kamar mijinki, kuma bata samu ba. Kenan duk yanda mutum yake, to kar ya dubo na sama, ya duba na ƙasa da shi. In mutum yana duba na ƙasa, to sai ya gode ma wa? Sai ya gode ma ubangijin da ke sama, ubangijin da ya yi shi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyautar shi ta fi yawa, yana yawaita sadaka da kyautatawa da karatun Alƙur'ani da sallolin nafilfili da zikiri da sauran ayyuka na alkhairi a cikin wannan wata mai albarka. Sannan yana daga cikin lokacin da ake amsa addu'a. An gane? Allah yana amsa addu'a. Akwai addu'a da ake karantawa ta zahaba zama wa tallatul uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Ina ga gobe ya kamata mu karanta ta, waɗanda ba su iya ba kun ga sai su iya ta ko? Ana son lokacin da mutum ya sha ruwa, in za ki shan ruwa ki fara da wani abu ɗanye kamar dabino ko lemun zaƙi ko kankana ko mangwaro. In babu sai mutum ya fara da ruwa, ruwa dai wanda babu wani kular jikin shi, bai da wani canjin kular, ruwa dai farin ruwa kawai. To sai mutum ya fara shan wannan ruwan. To lokacin da mutum ya sha ruwa din ake son ya karanta zahaba zama wa tallatul uruq wa sabata al ajru insha Allah. Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay an taghfira li. To ana son mutum ya karanta wagga addu'a, mu rubuta mu yi ta gobe insha Allah. Kenan bayan mutum ya yi wannan sai ya daga hannu ya roki Allah a lokacin. Mutum ya roƙa ma iyayen shi gafara, mutum ya roƙa ma kanshi duniyar shi da kuma lahirar shi. Kan mutum ya mance da lahira wajen roƙon duniya. Ɗan kasuwa ya roƙi kasuwancin shi, ma'aikaci ya nemi zaman lahiya wurin aikin shi da kwanciyar hankali da ƙarin girma lokacin da ya sha ruwa. Mai aure ya nemi zaman lahiya da cin halal, wanda ba shi da aure ya nema zaɓi wajen Allah, wanda ba shi da lahiya gare shi ko ga wani shi ya roƙi lahiya. Duk dai abin da mutum yake da buƙata wajen Allah lokacin da kika sha ruwa, to sai ki ɗaga hannu ki roƙi Allah maɗaukakin sarki. Allah yana amsa addu'ar mai addu'a lokacin da Ya ainihin sha ruwa. Sannan lalle ana son mutum ya yawaita ayyukan alkhairi kamar yadda bayani ya gabata. Sannan mutum ya raya daren shi da ibada. Ko da kin je masallaci kin yi sallah, in a gida kika yi, in kin yi shafa'i da wuturi, to in kin tashi kina son ki sake yin wata nafila, ba za ki maimaita wuturi ba. Mun gane? Wuturi shi so guda ake yin shi ga dare. Kenan ba a maimaita shi so biyu, so guda ake yin shi. Kenan ko da kin yi wuturi a masallaci ko kuma lokacin da kika yi sallaki a gida kin yi wuturi, yanzu kuma da daddare kina son ki ƙara wata nafila, to sai ki raka'a bibbiyu ki sallame gwargwadon dai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙe miki. Sannan ana so mutum ya ƙara tsoron Allah akan tsoron Allah shi, yana bibiyar dokar Allah subhanahu wataala a cikin wannan azumi din. Sannan yana daga cikin abin da ake so mutum ya dage shine tuba. Jama'a muna fahimta? Yawan tuba, neman gafara Allah Maɗaukakin sarki. Wasu suna surutu. Neman gafara Allah Maɗaukakin sarki, mutum ya ta hararo zunuban shi wanda ya yi tun yana budurwa da wanda ya yana gidan aure, mutum ya ta roƙon Allah, Allah ka yahe mamu. Shi zunubi inda Allah ne mutum ya mawa, in ya tuba Allah yana yahe mishi. Kuma Allah yana son lokacin da mutum yake tuba yana hararo laihin, Allah na yi kaza, Allah ka yahe mani, Allah na yi kaza, Allah ka yahe mani. To ana son mutum ya yawaita tuba cikin wanga wata din. Muna fahimta? Duk abin da mutum ya yi na laifi, in ya tuba Allah yana yafe mishi. Kenan mu yawaita tuba ga Allah madaukakin sarki a cikin wannan wata. Akwai salatu tauba, ita sallah ce ta neman gafara. Kawai mutum ya tuno wani laifi da ya ko ya yi wani laifi, sai ya yi nafila raka'a biyu, ya yi salati, ya yi istighfari, ya roƙi Allah, Allah ya yafe mishi. To ana ce mata salatu tauba. Akwai salatu tasbihi wadda ita ma ya kamata mu yi bayanin ta cikin Ramadan din insha Allah. Ita ma tana daga cikin hanyoyin da ake samun gafara. Allah yana yafe wa mutum zunubai guda 10. Zunubin farko da mutum ya yi daga lokacin da ya balaga da zunubin ƙarshe, da wanda mutum ya yi da gangan, da wanda ya yi da kuskure, da wanda aka yi da sani, da wanda aka yi da mantuwa, da ƙaramin zunubi da babban zunubi, da wanda mutum ya ɓoye ya yi ba wanda ya gan shi sai Allah, da wanda ya yi ga hili, duka Allah yana yafe ma mutum su. Ana son mutum ko da dai bai iya yi a sati sati, to ko so guda ne a shekara a rayuwar shi yayi. To kun ga wannan lokacin ya kamata mutane su. Za ga masu dubara suna yin wannan sallah a cikin wannan watan. Ya kamata mu yi ƙoƙari, in kin yi qiyamul laili a cikin dare, kin je kin yi shafa'i da wuturi tare da liman, ko kin yi a gida, to in kika farka cikin dare sai ki yi ƙoƙarin ki wannan sallah ta mi salatu tasbihi. Salatu tasbihi raka'a huɗu ce ake yin ta. Raka'a ta farko ki Fatiha, sai ki karanta sura, sai ki karanta subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ko guda 15 daga tsaye. In kika yi ruku'u ki karanta 10, in kika taso daga ruku'u ki karanta 10, kika ta yi sujuda 10, kin taso daga sujuda 10, kin koma sujuda ta biyu ki karanta 10. To yanzu kin yi raka'a guda, maimakon ki miƙe tsaye sai ki zauna daga zaune ki sake karanta 10, sai ki miƙe. A tsayen nan ki karanta Fatiha, sai ki karanta 15. Haka dai mutum zai duk raka'a guda 75, raka'a biyu 150, raka'a huɗu 150. To ana son mutum yayi a rayuwar shi kenan a cikin Ramadan, in mutum yana iya ma kullun yayi. Muna fahimta? Abu na gaba da ya kamata mai azumi ya kiyaye, hifzul lisani min al-ghiba wan namima wa ghairihima. Mutum ya kiyaye halshen shi kamar yadda muka yi bayani ko, da miyagun maganganu da gulmace gulmace da annamimanci da duk abin da zai bata mutum azumi ya kiyaye. Al-iktharu min adh-dhikri wad-du'a wa tilawati al-Qur'an, yawaita zikiri da addu'a da kuma karatun Alqur'ani, tadabburul Qur'an, tadabburin shi, ƙoƙarin kiyaye ma'anonin shi. Ai mun karanta Falaki da Nasi da Qul huwallahu, duk mun fassara su ko, da Fatiha. Sai ki yi ƙoƙari ke kina fassara ma kanki a gida. In kika jawo aya sai ki fassara, kina gane ma'anonin. To yana daga cikin abin da ake so mutum yana tadabburi, dan duk lokacin da mutum yake karanta abu ya san ma'anar shi, to ya yi jin daɗin karatun. To sai ki ƙoƙari ke da kanki kina fassara ma kanki. Alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya su tabbata ga Allah. Ke da kanki kina fassara waɗannan surorin. Ina fata muna ganewa. Sannan ga maza ana son mutum ya lizimci masallaci, ga mata kuma ana son kiyaye salloli guda biyar akan lokaci. Kenan duk lokacin sallah ki yi ƙoƙari kina kiyaye sallah akan lokaci. Wanda sallah azhar dai daga ƙarfe 1 ta yi, to sai mace ta yi sallah a cikin gidanta. Wannan ka koda juma'a ne, ba sai kin bari an sabko daga juma'a ba, sai ki sallah ki ta azhar a gida.
Ga wadda ba za ta je masallaci ba, amma ba sharadi ba ne sai an sabko daga masallaci sannan mata su yi sallah. Muna ganewa? La'asar za ku ga galibi ƙarfe 3:30 mutane suke yin sallah. Gaskiya kuskure ne. A yanzu dai ƙarfe 4 ne ya kamata a ce kin yi sallah. Muna ganewa? Kenan mu daina yin sallar la'asar ƙarfe 3:30. Akwai lokacin da in ya canza to ita ma tana canzawa, amma dai yanzu ya zamanto ƙarfe 4 yana yi, ko rebe ne ki sa ga wai ki alam. Kenan ƙarfe 4 na yi sai ki yi ƙoƙari ki sallah. A cikin gida ne, an tafi kasuwa ne, wajen aiki ne, duk inda kika tafi dai in lokacin sallah yayi ki yi ƙoƙari ki yi ta akan lokaci. Akwai matan da duk inda za su tafiya ba su yin sallah sai sun dawo gida. Wannan kuskure ne. Ki yi sallah ki ko mutuwa ta riske ki ga hanya, kin dai riga kin yi sallah. Kenan duk inda mutum yake ya kiyaye sallah, wajen aiki ki yi sallah, gurin kasuwa ki yi sallah. Za ku ga wasu mata suna tafiya lokacin sallah za su shiga cikin gida su nemi a ba su ruwa su yi alwala su yi sallah. To yana daga cikin mahimmantar da addini yin sallah cikin lokaci, kuma musamman cikin azumi. Sannan abin da ake so mai azumi ya kiyaye na takwas shine mutum ya guji mugun aboki ko muguwar kawa, ko da matar aure ce in ba ta ƙwarai bace, tana baki shawarwari banzayen shawarwari ko, to ki guji wannan. Hata daga cikin mata akwai wanda kawayensu ne suke kashe musu aure ta hanyar ba su shawarwari. Ta kin zo kina kawo mata ƙara, wallahi gashi yana da kuɗi yana kaza da kaza, amma yana tauye mamu haƙƙin mu, baya ba mu kaza da kaza da kaza. Haba ai ki dinga kaza, ki dinga kaza, ko ki dinga ɗiba ko kaza kaza. Wata ma za ta ziga ki ki kashe auren naki, ita kuma alhali tana gidan mijin aurenta. Kin ga in kina da wayo, ai wata ba ta ziga ki ki kashe aure, ita kuma bata kashe nata ba, sai ki ce to fara kashe naki sannan kashe nawa. Ba haka ba ne? Kenan ta fara kashe nata sannan ta kashe miki naki. To mutum ya guji mugun aboki, kun gane? Saboda manzon Allah ya misalta mamu mugun aboki da aboki na ƙwarai. Shi mugun aboki kamar zigau ne, kun san zigau ko? Masu me ake cewa masu ziga, masu ziga wuta. Idan kina da abikiya mazigiya, ko kana da aboki wanda yake ziga wuta, to ɗaya cikin uku ne, ko dai in kika zo wajenta ana ziga wannan fu fu wuta ta dinga fartsatsi ta kokkona miki kayan ki, ko kuma mutum yayi warin mi warin wannan wuta din. To manzo Allah sai ya siffanta aboki na ƙwarai shi kuma kamar mai sai da turare ne. Idan kina da kawa mai sai da turare, ko dai in kika zo ta dan yan miki ta dan goga miki, ko kuma in kina da yan kuɗi ki saye ki ce dan yan mani, ko kuma in kina tare da ita kawai yau da gobe da gobe wannan kanshin na jikinta sai ya zo zuwa ga jikinki. Haka misalin aboki na ƙwarai yake. To har kullum aboki na ƙwarai yana na so zuwa ga halin mutum, yana na so zuwa ga halin abokin shi na ƙwarai. Sannan in mutum abokin shi na banza ne, to ƙoƙarin lalata shi yake ko? Wani mawaƙi yake cewa anil mar'i la tus'al wasal an qarinihi ko fa kullu qarinin bi maqarin yaqtadi. Game da mutum in ka zo, in kina so ki gane wance ta ƙwarai ce, in kika zo ba sai kin tambayi halinta ba, kawayenta za ki duba. Kuna ganewa? Idan aka duba abokan mutum aka ga na ƙwarai ne, na kirki ne, to shi ma na ƙwarai ne. Amma da kaga mutum kawayen mace ba na ƙwarai ba ne, to ita ma ba ta ƙwarai bace. To haka nan ne. Saboda kullum in kina da kawa ta ƙwarai, to kullum so take ta dora ki bisa abin da zai taimake ki duniyar ki da lahirar ki. Amma ta banza, yanzu misali mu ɗauka, duk in kuka ga yaro yana shaye-shaye, waye koya mishi? In kuka ga yarinya tana zina, waye koya mata? Kawaye, a bikiya, ko ba haka ba? Wata yanzu za ta ce wallahi tallahi kin ga yanzu gani da waya ta 80,000, kuma in yanzu nake nace ma ta bace ko an sace, ana iya sake mani ta yanzu yanzu nan. Ina iya hawan sabon moto leshe sai irin wanda nake so. Ke ma in kina so ki tawo mu tai, in kina da ƙwarai kin ga shikenan ko? To da haka duk lokacin da aka ga mutum lalatacce, to aboki ne ya koya mishi. Haka kawa, in kawarki ta ƙwarai ce, to za ta dora ki bisa abin da yake na daidai. Shi yasa in kina da kawa take ganin kin yi abin da ba na daidai ba, tana miki nasiha, to ki gode ma Allah, ke ma kin samu abikiya. Ina hata muna gane, amma wani bai san a gaya mai gaskiya. Ina hata muna gane. Wata kina fara mata wa'azi sai ta ce to malama Zainab a gidan Jafar Mahmud Adam, bismillah. Ko ba haka ba? A ita ce malama mai wa'azi, ko a ce malama Juwairiya, sanne da zuwa. Mun gane ko? To har kullum in mutum yana da aboki na banza, to sai ya koya mai aikin banza. Tunda malamai sukan kwatanta aboki na ƙwarai kamar inda za a kawo ruwa nan mai galas ne aka aje shi mai sanyi, amma nan ga wuta ana kuma dafa wani ruwan zahin ko Kun ga shi wannan na sayin aje yake, amma dalilin wannan da ake dafawa, to yau da gobe wannan ruwa mai sanyi shi ma maƙwabtaka sai ta sa yayi zahi. To don haka har kullum mutum ya yi ƙoƙari ya zamanto yana da ƙawaye na ƙwarai, sawa'un masu aure da waɗanda ba su da aure. Haka 'ya'yanmu mu yi ƙoƙarin ganin waɗanda suke abokantaka da su na ƙwarai ne. In ba haka ba, wata ƙawar ɗanki ce za ta ɓata miki irki, abokin ɗanki ne zai ɓata miki tarbiyyar ɗanki. Muna ganewa ko? To don haka mu yi ƙoƙari. Sannan abu na tara shine mutum ya dinga yi ma kanshi hisabi kafin a yi mishi hisabi ko? Hasabu qabla an tuhasibu ko? Hasibu qabla an tuhasabu. Mutum ya yi ma kanshi hisabi kafin a mishi hisabi. Menene hisabi? Mutum ya tsaya yana duba abin da ya yi mara kyau da kaza da kaza da kaza, sai ya yi ƙoƙarin ya gyara, ya yi ƙoƙarin ragewa, ko ba haka ba? Ya yi ƙoƙarin ragewa, ya ɗora ma kanshi nauyin in Allah ya yarda zan daina kaza da kaza da kaza. Yana daga cikin abin da ake so mai azumi ya kiyaye shine yawan cin abinci. Kar mutum lokacin sahur ya yi ɗundu, cikin shi ya kumbure ko kuma ya kasa wani aiki. Ina hata muna ganewa. Ko lokacin shan ruwa mutum ya ce lokaci guda wannan yunwar da ya sha ta wuni sai ya sai ya ɗebe ta lokaci guda. Mutum ya ta ɗiban ruwa, ya ta ɗiban ruwa, a ƙarshe mutum ya yi kamar maciji ya haɗu kunama ko kwaɗo ya haɗu kunama. Mutum ya ɗibi ruwa daɗa magariban mata gagara kan lokaci, ballantana mi sallar isha. Tunda in mutum ya ɗibi ruwan ƙwarai, wallahi in ya kwanta yana ma iya makara ya kasa tashi. Mutum ya kasa tashi saboda ya ɗibi ruwa da yawa. Amma mutum yana ɗan sha daidai misali, tunda naka ne ba wani za ya zo ya ƙwace ma ba ko kuma an jima mutum ya ɗan ƙara sha. Musamman ma lokacin buɗe baki mutum ya hatara da ruwa mai sanyi ƙwarai. In so yana zama samu mutum ya fara samun ruwa mai ɗan gumi-gumi, ruwa mai ɗan gumi-gumi ya zamanto ba dai Lipton ba ko ruwa dai mai ɗan gumi dai, sai mutum ya sha shi. In mutum ya sha, sannan sai ya bi da ainihin mai sanyin. Ina fata muna ganewa, saboda ita kanta zuciya in mutum ya hauda mata ruwa mai sanyi yana iya cutar da shi, kamar yadda likitoci suke ba da shawarwari. Sannan mutum ya nemi sanci yawan kwana cikin wata na ainihin Ramadan. Sannan abu na ƙarshe, tajannubu mushahidati ma yuthiru shahawati wa yaqsil qulub. Mutum ya nisanci ababuwan kallo waɗanda za su yi tasiri wajen bujiro mai sha'awa ko kuma sa zuciyar shi ta bushe. Kenan kada mutum yana yin azumi yana yin abin da zai dinga jawo ma kanshi sha'awa, ya fitar wa kansa maziyi, ko kuma mutum ya fitar ma kanshi ma babban sinadarin halittar ɗan adam. Wanda mun ce sinadarin halittar ɗan adam, kowa ya san dai abin da muke nufi. Kenan akwai malaman da suke ganin mutum ya fitar ma kansa maziyi, to wannan azumin ya kare, sai ya rama shi bayan Ramadan. Kun ga kenan mutum yana kalle kallon abin da bai dace ba, yana iya motsa ma kanshi sha'awar da mazi zai iya hita jikinsa. Duk da bayanin mu na gaba insha Allah za mu yi bayanai akan ababuwan da suke lalata, wai ababuwan da suke lalata azumi da kuma ababuwan da aka yi ma mai azumi rangwame. To nan dai za mu takaitawa. Kenan akwai masu tambayoyi sai a yi, in kuma babu saboda lokaci ya yi.